Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. To, barkanmu da warhaka, sannunku da ƙoƙari, sannunku da karatu, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya duki ya baku aljanna. Kamar yadda muka sani, alhamdulillah, muna ƙoƙari idan mun karanta Alkur'ani musamman ma'anansa iyakacin gwargwado kamar yadda maluma suka fassara mana. Saboda karatu idan kana karanta ba ka fahimta ba daɗi. Amma a lokacin da kake karatu kana fahimtar me kake faɗi, to yana taimaka maka ka ji daɗin Alkur'ani kuma ka iya kai aiki da shi. Dama tadabburin da ake so karanta Qur'ani ka san shi, idan ka san shi kai aiki da shi. To, kamar da muka ɗauko tafsiri tun Fatiha mun kai suratul Ikhlas, to alhamdulillah yau za mu shiga suratul Masad insha Allah. Suratul Masad. Suratul Masad za mu karanta yau. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ko muna suma da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Muna neman sari ga Allah na daga shaitani jefaffe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Tabbat yada abi lahabin wa tabba. Hannayen Abi Lahabi ya hallaka kuma ya yi hasara. Hannayen Abi Lahabi ya hallaka kuma ya yi hasara. Ma agna anhu maluhu wa ma kasaba. Kudinsa da ya tara da diyan da ya samu ba su yi masa amfani ba. Sayasula naran zata lahab. Da sannu za a sa shi cikin wuta mai halshi. Da sannu za a sa shi cikin wuta mai halshi. Wa mra'atuhu hammalatal hatab. Da matansa mai kayan kayoyi. Da matansa mai kayan kayoyi. Fi jidiha hablum min masad. Za a sa mata sarka na wuta mai danko a cikin wuyanta. Za a sa mata sarka na wuta mai danko a cikin wuyanta. Zan koma. Tabbat yada abi lahabin wa tabba. Hannayen Abi Lahabi ya hallaka kuma ya yi hasara. Ma agna anhu maluhu wa ma kasaba. Kudinsa da ya tara da diyan da ya samu ba su yi masa amfani ba. Sayasula naran zata lahab. Da sannu za a sa shi cikin wuta mai halshi. Wa mar'atuhu hammalatal hatab. Da matansa mai kayan kayoyi. Fi jidiha hablum min masad. Za a sa mata sarka na wuta mai danko a cikin wuyanta. Yawwa. Idan aka ce za ta lahabi, wuta mai halshi shine mai habbaka. Wuta mai habbaka, wannan wuta ne za a saka matan Abi Lahabi. To ina ji akwai tarihi da yawa. Dalilin saukowan wannan aya shine a lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya bashi annabci, kamar da muka san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana garin Hira, yana zuwa wurin yana tunani a cikin halittar Ubangiji. A lokacin bai zama annabi ba. Har Allah ya zo ya tura mai mala'ika, mala'ika ya shiga cikin wannan garin Hira ya iske shi ya ce ikra, kamar da muka ba da Daga wurin muka samu suratul Ikra. Allah ya ce mai karanta ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, karanta da sunan Ubangijinka wannan da ya halitta, halakal insana min alaq, ya halicci mutum daga gudan jini. Ikra wa rabbukal akram, karanta da sunan Ubangijinka mai girma, alladhi allama bil qalam, wannan da ya sanar da alkalami, allama al insana ma lam ya'lam, ya sanar da mutum abin da bai sani ba. Wanga shi da Jibril ya zo ya riƙe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin garar Hira. Da Annabi ya fita wurin ya ji tsoro, yana gudu ya je gida, yana ganin mala'ika daga sama, duk inda zai wulga idon shi duka hagu dama yana ga fuka-fukin mala'ika. Da ya gudu ya zo ya shiga daki, sai ya rufe jikin shi, yana ce ma matan shi zammiluni zammiluni, dathiruni dathiruni, ki lulluɓe ni ki lulluɓe ni. Ta tambaye shi me kake gani? Ya ce ga abin da nake gani. Daga wurin matan shi mai hankali mai basira ta ce wallahi la yuzika Allah, Allah ba zai cutar da kai ba, wannan alkhairi ne. To cikin kwanciyar shi nan da yake yi, Allah ya ce mai ya tashi ya je ya yi me? Ya je ya yi wa'azi. Ya ayyuhal mudaththir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur wa la tamnun tastakthir. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya je ya tsaya kan tudun Safa, sai ya kira mutanen Quraish, ya masharal Quraish, ya ku taron Quraishawa. Sai kowa ya bulbulo. Dama sun tusan Annabi mai kwanciya hankali ne, mai gaskiya ne, mai amana ne, mutumin kirki ne. Yasa da ya kira su sai kowa ya bulbulo suka zo. Sai hau gashi sai bisa kan tudun Safa suna kasa. Sai ya ce musu zan tambaye ku yanzu, idan na gaya muku cewa bayan ku makiyanku na zuwa su zo muku da hari, za ku yadda da ni? Suka ce za mu yadda da kai, ba mu taba jarabtanka da karya ba, ba mu taba gan kai karya ba. Ya ce to ku san cewa Allah ya aiko ni a wurinku in zo in kira ku, ku yi imani da Allah, ku bar bautan turu. Ya fara musu wa'azi. Wurin Abi Lahabi ya cire hannun shi ya nuna mishi, ya ce tabbalaka ya Muhammad. Kuma mun san cewa Abi Lahabi yana daga cikin babannin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana da cikin babannin shi. Amma kuma domin saboda da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam ma, Suwaibatul Aslamiyya wannan bauya ne na Abi Lahabi, ita ce farkon wanda ta shayar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma da yake hasada da kiyayya, Abi Lahabi ya ga kaman wannan alhairin ba cikin gidan shi ba, ba cikin 'ya'yan shi ba ne, shine yasa abin da yasa yaki imani, ya fara nuna ma Annabi hannu. Allah ce to hannun shi nan da ya nuna ma Annabi duk duka ma sun hallaka, hannayen shi duk duka sun hallaka. Do kuma yana takama, yana da arziki, yana da ya'ya, Allah ba shi ya'ya guda guda kamar 12. Amma yaran ma ba su mai amfani ba, bai hana shi bai shiga cikin wutan jahannama ba, bai tsare shi ba, domin tunda bai hankali da abin da Allah ya bashi ba. Yana da kuɗi, yana da ya'ya, amma duka ba su mai amfani. Sa kuɗin mutum da ya'yan shi bai mai amfani a lokacin da bai yi imani da Allah ba, a lokacin da ya taka dokan Allah, a lokacin da ya zai yi ma Allah girman kai ko ƙarfin kai, to Allah ba ruwan shi da yaronka ko ‘ya'yanka ko arzikinka ko duk abin da ka tara a cikin rayuwa na duniya. Yasa Allah ce ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, ai kudinsa da ya tara da diyansa duka da ya samu na ba su ma aghna anhu, bai su mai amfani ba. Kuma sayasula nar, Allah ce zai za a sa shi cikin wuta, za ta lahab mai hababbaka, mai halci yana hababbaka ciki za a saka Abi Lahabi da matansa. Don matan shi kuma da yake ya zamo haka nan, sai matan shi ta bi bayan shi, ta mara mai baya, ita da kanta ta taka ta zo ta zagi Annabi a lokacin da wannan aya ya sauko. Yace Annabi muzazzabi ne, kuma mun saba addinin kan nan asaina, ba mu bi, ba za mu yi imani da shi ba. Allah ya kare ita kuma ciki, don tana da Ummu Jamil, ana ce mata Ummu Jamil, tana da abin wuya, sarkan da take sawa tana takama tana fankama cikin garin Makka. Allah ce to wannan abin wuyan nan, kayan sarka da take sa tana takaman nan, Za a yi mata irin shi ne na cikin na wuta, a sa mata kuma ya riƙe wuyan bai fita, yana ƙone yana ƙone da har ila abadan abidina. Kuma ta kasance tana aza kaya a lokacin hanyar da annabi ke bi ya je masallaci, she ta aza kayoyi ta zuba kan wani hanya don annabi ya fito za shi sallah da shi da sahabbansa ya su hau kai ya sossoke su. Shi sallah ce da matansa mai kayan kayoyi. Wa da matansa mai kayan hammalatal hatab, mai kayan kayoyi. Allah ce wannan sarkan nan da take takama da shi nan za mata irin shi cikin wutan jahannama. Jama'a Allah kiyaye mu, Allah ya taimake mu da bin gaskiya da yin gaskiya. Idan mijinki na kan daidai ki bi shi kan daidai, in ba shi kan daidai ki jawo shi ki dora shi kan hanya. Allah ya sa mu gane. Haka ma ba bin mutum akan sabon Allah, wai don mijina ne ko matana ne, da idan yana saba ma Allah naki ne ki mai nasiha, naki ne ki mai gargaɗi, domin addinin nasiha. Allah sa mu gane. Shi sa a taƙaice dai bayanin da ke tare da wannan sura kenan. Suran ga da ya sauko lokacin Abi Lahab ma yaran shi biyu Utba da Utaiba suna auren yayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam guda biyu, Ruqayya da Ummul Kulthum, suna auren su. Da ayan ya sauko, she Abi Lahab ya ce a sake, ya umurci yaran shi kamar su saki yaran Annabi sallallahu alaihi wasallam. She suka saki yaran. Amma Utba ya saki matan cikin kwanciyar hankali, amma shi Utaiba shi ma mugun kan shi kamar na baban shi, sai da ya tako ya zo ya yi ma annabi batun banza tukuna ya saki diyan shi. Annabi ya yi mishi mugun addu'a, ya ce Allah ka sake mai kare a cikin karnukanka. Kuma aka ce Utaiba ya fita ya je bayan gari, ya ake kiran shi, kura ya canye shi, ya yayyaga shi, domin saboda ya yi ma annabi zancen banza. Shi sa annabi sallallahu alaihi wasallama manzonmu ne wanda yake Allah ya zaɓe shi, yana son shi, domin saboda shi mu so shi, son Allah son annabi. In kika so annabi kin so Allah, amma ka so Allah baka so annabi ba kayi banza. Shi yasa Allah ya ba mu son shi, ya so annabi, ba son wani wani daban ba. A'a, Allah da annabi shine son shi ya zo muna farko, dole wajibi kanmu, sa'annan iyayenmu kuma da suka kama duniya. In wani Shehu ko wani muridi ko wani abu in yana da wani karama da sauransu, ba a son shi kaman in dai ba kan hanyar Allah ne, ba kan annabi ne zai dora ka ba. In dai kan wani abin shi ne na duniya da gani girman shi, wannan ba shi ne so ba. Kuma son annabi shi ne ka bi mai biyayya, ka bi abin da ya ce ka yi, ta'atuhu fi ma amara, abin da ya umarce ka ka yi, wanda ya hane ka ka hannu, wanda ya faɗi ka bi shi ka gaskata shi. Shi yasa Allah ya taimake mu. Wanga ne a taƙaice cikin fasarar suratul Masad insha Allah. Allah ya sauwake muku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.